A'udhu billahi samil alim minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allah ka shiryar da mu. Idan mutum yana saban Allah, ba a yi masa dariya. Idan mutum yana kuskure, ba a yi masa dariya. Me yake damun mu al'umma Annabi Muhammad? Ali Nuhu, Ali Nuhu dan wasan fim ɗin Hausa, mutum ne kuma musulmi ne, kuma yana sallah, kuma yana azumi, kuma yana zakka. Sauran ku ce kuma na fara koma yan fim, na fara zan ma Ali Nuhu kamfen. Babu abin da ya haɗa da Ali Nuhu. Ali Nuhu ya san ni fiye da shekara 20 baya zuwa 15. Ali Nuhu ya san ni fiye da shekara 20 ko 15, mun yi mu'amala da shi ta kasuwanci. Ba lallai yanzu ya gane ni ba ma. Dan yanzu rabona da shi mun fi ƙarfin shekara 20 ɗin ko 15 ko wani abu. Kawai abu ne da aka taɓo na musulunci, shi yasa nake magana. In ana maganar musulunci da ɗabi'a da al'ada, mukan ɗan tsoma albarkacin bakinmu domin a haska ma mutane, a wayan musu da kai da kuma ɗan abin da suka sani su ma na ilimi, su ƙara gane ga yanda abin yake. Mahaifin shi ya mutu. Daga baya mutane suna ta addu'o'i, suna ta addu'o'i. Idan ya tabbata kamar yadda labari ya zo aka ce mahaifin shi ba musulmi ba ne. A tsarin addinin musulunci, me musulunci ya karantar ga mutumin da ya mutu ba musulmi ba? Wanda misali, zan ba ku misali, wanda shi ba musulmi ba ne, baban shi ba musulmi ba ne, amma tare kuke aiki ko kuke kasuwanci ko kuke makaranta tare, sai baban shi ya mutu ko maman shi ta mutu, me musulunci ya karantar na zuwa kai masa ta'aziyya, ka ba shi haƙuri, ka jajanta mishi? To da farko dai ina ba Ali Nuhu haƙuri na wannan rashi da ya yi na mahaifin shi. Ina ba shi haƙuri, kuma kyawawan halayen mahaifin shi sai ya ɗauke su ya amfani da su. Kuma maganar mutane ba ita ake bi ba. Idan za ka goge, in akwai wanda zai goge ya waye akan abin da ya shafi mu'amala da mutane, Ali Nuhu kai ne za ka goge ka waye, saboda ka shiga rintsi, ka shiga guguwa, ka shiga abubuwa, kana da masoya, kana da makiya, ba wanda baka da shi, gwagwarmaya ba irin wanda baka yi ba. Kar wannan ya tada maka hankali. Abin da muke magana a nan shine, shi addinin musulunci addini ne mai tsari, mai tsafta, wanda duk abin da zai fito daga cikin shi an karantar da mu shi. Na sha gaya muku, hatta zubar da yawu, kana tafiya ka zubar da yawu, sai da addini ya koya maka ta inda za ka zubar da yawunka, yawu najasa. Sa takalmi sai da aka nuna maka ga abin wanda ya kama. Shiga ban ɗaki ka fitar da najasa sai da so ba abin da ya bai ɓoye. Ban ga dalilin da zai sa kullum muna ilimi kuma muna ƙara ci baya ba. Babansa ba musulmi ba ne, ya mutu. Me aka ce ka ce? Idan baka sani ba sai ka je wajen malamai, sai ka tambayi abin da aka ce ka ce, sai ka zo ka yi mutum gaisuwa. A'a, wai shine aka ɗauki kuma wannan abin yanzu ake yawo da shi, ko ake jifan shi da shi akan cewa ya baban shi kaza, baban shi kaza. Akwai jahilci da daƙiƙanci da rashin wayewa a addini. Idan ka waye a addini da rayuwa, ba za a ji kana wannan maganan ba. Ba magana ba ce ta wayayye a duniya. Idan aka koma muku tarihi, ko da yake is no ba ma lokaci, in dai ka yi islamiyya ko ka yi karatun allo, kuma ka taso gidanka da tarbiyya, an gaya maka suwa menene addini, ban ga dalilin da zai sa wai akan baban wani ya mutu ba akan musulunci ba har abin ya zamanto abu gutsuru ba. Ya kamata mutanenmu mu daure mu cire abubuwa kamar guda uku a zuciyarmu. Mu cire kidahumanci, Mu yaƙi jahilci, mu san mu tabbatar ba mu iya ba, ba mu sani ba, mu je mu koya. Ba na kare maganar ƙarya, ba na kare maganar rashin gaskiya in Allah yadda. Ina ƙoƙari in gyara abin da shi ne alaƙa za ta yi kyau tsakanin al'umma da zamantakewa. A haka muka buɗe wannan gidan talabijin. Kuma muna maraba da kowa da duk wanda zai zo ya ba da gudunmawa domin gyara wannan al'umma ta Annabi Muhammad, domin ta samu seti, ta zamanto ta fita daga tarkon da take a baya wanda ake jifan mu da shi na rashin kulawa, na rashin kishi, na rashin tausayin juna, na babakere, na rashin idan jifa ta tsallake kaina ta faɗa kan kowa. Kullum buƙatar mu kenan. Idan akwai al'ummar take so su ta ba a wannan al'ummar gudunmawa a wannan gidan talabijin na fira da su da hikimomi da za su faɗa domin a samu ƙaruwa. A kullum magana da nake kenan. Ba akarami ba ne kullum zai ta magana. Akwai masu hikimomi, masu baiwa, masu ilimi. Kullum ina magana. Don girman Allah, in dai ka san akwai baiwar da Allah ya maka wadda za ka ba al'ummar nan, musamman ta arewacin Najeriya, Hausa Fulani, wanda za ka fitar da wasu kalamai, gwalagwalan kalamai, ko wani karatu ko wata fasaha da kimiyya wanda mutanen nan na al'umma na Muhammadu, musamman na arewa, za su ɗauka su yi amfani da shi domin mu samu gyara a cikin wani al'umma, da Allah muna maraba da kai. Ko voice kai mana, voice kai mana, ka turo mana ta WhatsApp, za mu yaɗa shi domin ƙaruwar muke so. Idan malami ne kai, muna gayyata ka zo ka ba mu gudunmawa. In ɗan kasuwa ne kai, muna gayyata ka zo ka ba da abin da Allah ya baka. Idan attajiri ne, in sarki ne, kowaye ya gayyace mu, za mu zo mu fira da shi domin mu saka a wannan gidan talabijin domin al'umma su ƙaru. Haka muke, kuma tsarin mu kenan, kuma muke neman Allah ya taimake mu akan haka. Amma babu dalili domin mutum ya rasa mahaifin shi ta wani ɓangare. Wallahi in ana faɗin abin sai ga kamar ba mutanenmu ba. Saboda haka, kamar yadda na faɗa, Ali Nuhu kai wayayye ne ta ɓangaren ilimi na zamani da addini. Kuma na tabbata har ga Allah wannan abun ba zai ɗaɗa ka da ƙasa ba, domin ka san abin da kake. Ma abu dai kullum muna gaya wa mutane ne a kyautata mu'amala, a kyautata dangantaka da mutane. Duk abin da za ka yi in baka sani ba ka yi tambaya. Ka daina bin mutane da kaushin baki da dattin baki. Kai ma a raye kake, baka san ƙarshen ka ba. In kana da iyaye baka san ƙarshen su ba. In kana da 'ya'ya baka san cikin 'ya'yanka wa za a samu ba. Saboda haka ba a yi ma mai sabon Allah dariya ko zunɗe ko yafice. Addu'a ake masa ya shiryu. Ko ka ƙi abin a zuciyarka, ko ka yi masa wa'azi idan za ka iya masa, ko ka isar da wa'azin ga wani wanda kake ganin zai masa. Idan aka ce duk wannan ba zai faru ba, malamai suka ce me, sai ka shiru da bakinka, sai ka ƙi abin a zuciyarka, sai ka yi masa addu'a. Na sha gaya muku, fina-finan Hausa da ake yi, wasu suna cewa suna rusa tarbiyya. Eh, akwai masu rusa tarbiyya, akwai masu kawo baƙin abubuwa da sauransu, akwai kuma wanda nusartarwa suke. Akwai laifin da ake ma Allah a ban ƙasa ya ninka fina-finan Hausa. Kuma cikin al'ummar nan ake kwanan nan aka yi ake rawa da kiɗa da girgiza jiki da ko'ina na jikin mace, mata aure, mata sunna, kuma aka yaɗa shi. Su wa'annan su a gidajen mazaje suke, amma suka fito suka yaɗa. Su kuwa nan dama ba a gidajen mazaje suke ba, kuma sun ce musu sun ce muku wasan kwaikwayo. Ba ina kare wasan kwaikwayo ba ne, kun fahimce ni, ba kuma ina cewa wai ba laifi ba ne, amma kai laifinka da kake yi ake so ka laifinka da kake yi ake so ka gyara. Kai ka san abin da kake tsakaninka da Allah. Abu mai kyau kake ka sani, mara kyau kake ka sani, to ka gyara. Kar idan ka riƙa tsallakewa yana duba wani. Idan kana duba wani ba za ka gyara naka ba. Da fatan Allah ya dacar da mu. Kar a manta da subscribe da sharing da comment. Kuma muna muku kowa fatan alkhairi. Ma'assalam.